Yake takama da shi, muna da yara masu takama da shi, amma to mu ba masifa ko bala'i ya tara mu a wannan supporters ba. San ra'ayin damben ne ya haɗa mu da mutunci da mutuntawa da zumunci ya haɗa mu a wannan supporters club ɗin. Mu duk cikin mu babu 'yan dambe. Amma haƙƙinmu ne wanda ya kamata mu ƙwaƙulo ma 'yan dambe haƙƙinsu, wanda in an cuce su ko kuma in sun yi cuta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu bibiyan mu a cikin wannan gidan TV namu, yau akwai babban baƙonmu, abokin aiki na, wato Aliyu Muhammad, wani kuka saba gani na da shi a gari gari daban-daban. To a yau gashi ya ziyarci cikin wannan gidan TV namu, kuma wanda za mu yi sharhi daban-daban akan wasannin gargajiya a faɗin Najeriya. Aliyu Muhammad, barkanka da zuwa cikin gidan wannan TV namu.
To Malam Musbahu, barkanka da wannan lokaci, kuma masu kallo barkanku da sake kasancewa tare da mu, kuma muna lale marhaban da kuma sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wannan lokaci, Musbahu, muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa.
Gaskiya ne.
Kamar kullum, kamar da aka sani dai, Musbahu Kano mai tashar Musbahu Kano YouTube shi muke kasancewa tare da shi, da kuma ni Aliyu Muhammad, ni ma da ni za ku kasance yau. Kuma a wannan shiri za mu yi sharhi daban-daban, Musbahu, musamman akan wasannin dambe wanda ake fafata, musamman wanda ake fafata na jihar Kano na damben sarauta.
Gaskiya ne.
Wanda ga dukkan alamu wasan yanzu ya ɗau lauya. Za mu iya cewa ba a dai san macito ba sai miya ta ƙare. Kuma a wannan shiri a daidai kuma wannan lokaci za mu tattauna da Alhaji Mamuda Mina.
Na'am.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu kallon dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Za mu tattauna da shi mu ji menene yake tafi da shi a cikin wannan zaure namu, kuma me yake so ya faɗa.
Gaskiya ne. To za mu tattauna da Aliyu Mamuda in Allah ya yarda, masu kallon mu, bayan mun ɗan fara wannan ɗan sharhi wanda muka ce za mu yi muku akan wasan damben gargajiya, wato musamman damben sarauta na jihar Kano, wanda a yanzu shine yake akan ɗau, wanda ake ta fafata shi a wannan wato jiha ta jihar Kano. A Aliyu Muhammad, duba da cewa mun ga dambe gargajiya a faɗin duniya yanzu za mu ce ya zama number 2. Don yanzu in ka cire wasan bal, ƙwallon ƙafa, kana ba abin da za ake bala'in mutane suke so suke ra'ayi, za ka ga majority irin wasan dambe.
Ƙwallon ƙafa. Shi ne dai wasan da ya ɗau ya zama zakaran gwajin dafi, gaskiya ne.
So wasan da ya zama zakaran gwajin dafi wanda za ka sa shi a ciki. To da yawa wasannin nan yana ɗaukar hankalin mutane, in ce al'umma na duniya gabaki ɗaya, inda ake fafata wannan wasa na sarauta a jihar Kano. To duba da dai wannan wasa, Aliyu Muhammad, mun ga yadda aka tafi, aka fara kashi na farko, aka tafi yanzu kashi na biyu wanda za a juya, za a tafi zagaye na yawa za a tafi.
Zagaye na ɗaya da zagaye na biyu.
To yanzu
Yanzu zagaye na nawa muke?
zagaye na farko ne a yake.
To
Yawa, yanzu kuma na biyu za a waɗa.
yanzu za a fara na biyu.
Ana waɗa na biyu, ka san fa tura ta fara zuwa.
Jiya mun ga sarki wanda ya dawo da takobi Ali Kanin Bello ya samu waƙoba. To za mu iya cewa shi ya tafi zagaye na biyu kenan?
Yawwa, ya tafi a wako ba, ai ina kyautar san sarki yayi wasa na farko, wannan na biyu ne ai na gaya maka.
Eh, ya samu waƙoba.
An tafi na biyu, eh, ya buga ba, kaga wasa na biyu kenan, ya shiga na biyu.
Eh, eh, shi ne ya shiga na biyu kenan.
Ina shi na farko ya samu, ya shiga na biyu, ya samu haƙo ba, ya yi nasara, eh.
Ya yi nasara dai a wasansa na biyu kenan.
To yanzu lissafin da za mu yi wa masu kallon mu da sauraron mu sani, suna ganin yadda ake wannan wasa, kuma wasa ne ya ƙunshi yan wasa da yawa, wanda duk wani wanda ake tunani a faɗin Najeriya wannan wasa, in dai babban ne wanda ake ji da shi, ya zo wannan wasa.
Duk wani mai ɗaura hannu dai.
Aliyu Muhammad. Yanzu akwai ɓangaren Gurmaɗa, akwai Jamus, akwai Kudawa. Saboda haka Aliyu Muhammad, yanzu za mu lissafo wa mutane wa'anda suka rage a cikin wannan wasanni wa'anda suke ciki.
Sai mutane su yi alƙalanci ba?
Sai su alƙalanci kuma su ga me ya kamata mai wasa zai iya kasancewa a cikin wannan lokaci. Aliyu Muhammad, ga Gurmaɗa, ga Kudawa, ga Jamawa. Sai mu dan fara, ka taɓo Gurmaɗa ko ka taɓo Kudu ko in taɓo Jamus ko mu haɗo tare. Me zaka ce da wannan?
To wannan dai wasa, Musbahu, wasa ne wanda duniya take son kallo.
Haka ne.
Kuma in ka duba wasan nan na sarauta, wasa ne wanda dama an ɗau shekaru aƙalla da dama ana yin sa. Wanda ya za mu iya cewa shi Mamman Bashir Ɗanliti mai gidan dabban jihar Kano ɗin gaskiya ya yi abin a yaba masa yanda ya fara ƙirƙiro ma wannan wasa na sarauta. Wanda yake za ga muna kafaɗa da kafaɗa da jamhuriyar Nijar.
A ita kuma wasan al'adunta shine wato kokawa kenan.
Wasan kokawa.
Idan ka duba wasan damben gargajiya din yanzu, zaka ga yanda aka ɗauko shi wannan na sarauta ɗin nan, za ga yana salo da kokowar da ake yi a jamhuriyar Nijar. Abinda kawai Nijar ta fi mu, mu muke so mu ma kullum muna kiraye-kiraye akan shugabanninmu su zo su yi ruwa da tsaki akan irin wannan wasan, mara wasan baya, shine kamar misali a ce irin wato masu hannu da shuni, kamfanoni, masu madafun iko, 'yan siyasa su shigo yawa da bankuna da 'yan kasuwa su zo su yi ruwa da tsaki a cikin wasan, musamman in ka ce bankuna, kai in ka ce kamfanoni su zo su sa hannun jari domin tallata hajar su.
Mara wa wasan baya. Bankuna da sauransu.
Su kuma 'yan siyasa kamar masu madafun iko, idan ana wasan su ma su zo su ba da gudunmawa su domin su ga wani al'adar mu ce tana ta arewa, su zo su ba da gudunmawa Yawwa, Al'umma, saboda yawanci da 'yan siyasa ai dan al'umma suke, kuma al'umma suna son wannan wasa.
domin su daɗaɗa wa al'umma rai. Tunda suna so. Haka ne.
Kuma a jihar Kano za ga wasan ya ɗau wato yana da farin jini, ko in ce amma duniya baki ɗaya Wasan yana da farin jini.
Duk duniya gabaki ɗaya.
Idan ka duba yanzu Musbahu, a wannan shekara din, kamar yadda ka sani, damben sarauta dai, marigayi Shagon Audun Tunga Shine sarki na farko.
Audun Tingan kansa. Shine wanda ya fara ɗaukar
Shine wanda ya fara ɗaukar sarauta a gurin maɗa.
Haka ne, wanda ya ƙwace shi a hannun a wanda ya ɗauka.
Shine na farko.
Shine na farko.
Shine na farko.
Ali Kanin Bello ya masa ɗan galadima.
Ya masa ɗan Haka ne.
A wannan karan. Gaskiya ne.
Sai aka zo wanda ya na biyu shine Sarki Garkuwan Cindo.
Garkuwan Cindo.
Haka ne ko?
Haka ne.
Yawwa, Garkuwan Cindo ya maimaita sau biyu.
Ya maimaita sau biyu. Ya da ita kuma koma da ta.
ya Ya sake koma da ita. Sai wato shi Ya sake koma da abarsa.
Garkocin da ya dawo da ita. Eh, bayan ya dawo, ya fara koma da ita, bayan ya dawo da ita shine Ali Kanin Bello.
Ya yi sau biyu, sai da ya sau biyu.
So biyun ai nake gaya ma.
Sannan Sojan Kyallu dai.
Eh, na?
Sannan sojan Dogon Kyallu. Sannan sojan Dogon Kyallu, ai Dogon Kyallu ba a hannun Garkuwan Cindo ya karɓa ba.
Eh, Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu ya karɓa, Dogon Kyallu ne ya karɓa hannun Garkuwan Cindo lokacin da Garkuwan Cindo bai shiga damben sarauta karo na uku Sai Dogon Kyallu ya ɗauka ya buge Ali Kanin Bello.
Bai shiga a karo na uku bai koma ba. Eh, wanda ya sami sarauta ya Ali Kanin Bello.
Ya samu sarauta.
A kafin Dogon Kyallu ba, kar ka manta cewa a shi kansa Sarki Ali Kanin Bello ya taɓa cin sarautar, amma wacce aka zo ba a yi naɗi.
Ai wannan ba Ai wannan ba za a lissafa.
A dole za a sa ta mana, ai sunanta sarauta. Tana ɗaya daga ciki wacce ita ma za a kira ta sarauta, sai dai ba a yi doki ne ba a baya ba.
Ba a ba da doki ba.
Tunda an ce bata nuna gwani ba, ba za a ba da doki ba, amma kuma an man naɗi na sarauta, tunda dai da foyin ne.
To za mu iya cewa kina yi sarauta sau biyu.
Dole za a ce shi ma, za a ce mai tuta biyu ne shi ma. Za a iya faɗa haka tunda shi ma an ce sunanta dai sarauta, kuma ya karɓa an masa naɗi, sai dai ba a ba shi doki ba. Sarki ya ce a koma da doki saboda ba a ci ta da ƙarfin tuwo ba.
Ba kazar ƙarfi ba ce.
Yawwa, to kaji a wannan karo.
To kaga sai sojan Kyallu ya zo ya karɓa, Dogon Kyallu ya zo ya karɓa ko?
Sai Dogon Kyallu shi ma ya zo ya karɓa. Sannan Dogo Mai Takwasara shi ma ya zo ya karɓa.
Shi ma ya zo ya karɓa. Sannan shi Sarki Ali Kanin Bellan
Ya dawo ya ƙara karɓa a hannun Dogo Mai Takwasara shi ne wanda ya shekara 3 ma.
wanda shi ne shekara 2 yanzu ya sake dawo da Kaga kenan zamu ce sarauta ta yi ta yawo a Gurmaɗa, ta yi ta yawo a Gurmaɗa kafin ta zo ta ƙara dawowa hannun Jamawa.
To yanzu Aliyu Mama, abin da zai baka mamaki, Gurmaɗa ba sun tuwo kwansu da kwarkwatarsu, wanda suna ganin cewa wai wannan sarauta sai ta koma gida. Sannan shi kuma Sarki Ali Kanin Bello, shi ma tsohon sarki zamu ce wanda ya ajiye wannan, shi ma ya ce nan bari nan gani nan bari, shi ma sai an batta.
Nan gani, nan bari.
Ga sa Alasan su ma sun ce sabon sarki suke jira. To Aliyu, ya kake ganin?
Ga kuma Autan Mamman yana
Ga kuma Autan Mamman, shi ma Autan Mamman bai taɓa yin damben sarauta ba, bai taɓa yin ma shi damben gasa ba sai wannan
Yanzu wani abun mamaki ma da ya bani mamaki, yanzu haka ina hanyar zuwa wannan ɗakin watsa shirye-shirye. Mun yi waya da si tsohon sarki Garkuwan Cindo, ya ce min gashi nan ya taho daga jihar Katsina. Kuma shi ma fa damben sarautar nan da shi za a yi. Ba za a bar shi a baya ba. Ka san jiya da muka ce gobe zai shiga damben sarauta, yanzu ya kira ni ya ce fa damben sarautar nan da shi za a yi. Dan haka Sarki Garkuwan Cindo ma yana hanya.
Shi ma yana hanya.
Shi za ka ga Gurmaɗa sun ƙara ƙarfi kenan.
To Aliyu Muhammad dai, masu kallo yanzu suna sauraron mu, wani abu guda ɗaya da muka ce za mu faɗa, za mu ɗan lissafo musu ko da waɗanda suke cikin waɗannan suke tsaye da ƙafafuwansu, wanda ana ganin cewa ba su faɗi ba. Musamman idan muka tafi ɓangaren Gurmaɗa, kaga za mu ce akwai Dogon Ƙyalla a tsaye, akwai Dogo Mai Takwasara, Akwai Dogo Dogon Mai Takwasara, sannan akwai Garkuwar Cindo, shi ma yana tsaye, sannan akwai Dan Manya yana tsaye, sannan akwai Dogon Sarka yana tsaye, sannan akwai Shagon Bagon Umma yana tsaye, sannan akwai Shagon Audun Tinga yana tsaye, sannan akwai Gurma da dai Aliyu Muhammad fa ga su nan.
Gaskiya akwai mayaka musu ba.
Idan ka to ɓangaren Jamus ɗin ma, Aliyu Muhammad, in na ganin kaga akwai Sarki Ali Kanin Bello, shi ma yana tsaye, akwai Autan Mamman yana tsaye, akwai Alasan yana tsaye, akwai Garko Bagon Musa, shi ma yana tsaye. Ga kai a ɓangaren Jamus su ma suna da yawa, da matasa matasan su da manya-manyan su ma suna tsaye. Sannan kudu ne ina ji ba su bi mutum biyu ba ne ina ji wanda suke a tsaye, ko mutum uku ne wanda su ma ina kyauta zaton.
A kudu kamar mutum ɗaya ne ya rage.
A akwai Sha'aban.
Mutum biyu ne ya rage.
Eh, Sha'aban yana tsaye.
Sha'aban.
Eh, Sha'aban yana tsaye.
Sai wane ne ɗayan ne? Mutum biyu ne suka rage.
Eh, garkuwar sai Shagon Dunan bata je mu ba. Garkuwar Dunan bata je mu, shi ma yana tsaye. Kana ganin su biyu ne wanda suka rage a damban sarauta. To kudawa dai kamar Aliyu Muhammad da ke cewa ba su da jarumai, to kamar hakan yana nuna cewa ba su da jaruman kenan ko yaya?
Eh, musu ba za mu ce ba su da jarumai ba. Domin ai in kaga shi wannan yaro Garkuwan Duna yana ƙoƙari.
Yana ƙoƙari.
Za ga yaron babu da wanda baya taka da.
Haka ne.
Yanzu ka duba cin kunama kwaɗan da suke da Alasan jiya. Ai wasan ya nuna maka cewa yaron zai iya.
Haka ne.
Ka gane? Ya kuma shi ma Sha'aban ai kaga suna yi da Alasan.
Haka ne.
To za mu iya cewa su ɗin ma dai suna nan suna hararar takobin nan, suna ganin cewa za su iya kawo wa kudu, za su iya share wa kudu hawaye a wannan karo. Abin da nake so a musu bawo mu tura wa 'yan kallo. Yanzu dai mun lissafa wa 'yan kallo mutanen da suke a tsaye. Kuma wannan dambe na sarauta za mu iya cewa kowane ɓangare suna shan alwashi cewa ɓangaren za ta kawo wannan kujera. To abin da nake so mu gane musu ba kafin mu dawo shirin, kasan mun wa masu kallo alƙawari za mu tattauna da Alhaji Mamuda Mina.
Mina ba, eh, kuma Allah da mai yana dab da shigowa tattaunawa da za mu yi shi.
shigowa ɗakin wannan To masu kallo, kafin mu zo kan tattauna da Alhaji Mamuda Mina, zan so ku gaya mana a comment cewa kuke kallon, kuke hasashe, dan kamar yadda aka ce dambe mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba.
Haka ne.
To kamar
Malam Muhammad ma ina tunanin fa ga Alhaji Mahmud nan ya shigo, wanda insha Allah rabi za mu iya tattaunawa a wannan lokaci.
To saka
saboda haka ba za mu sa ta ansa kuwa. Wanda assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Musbahu Kano.
To alhamdulillah, Alhaji Mahmud Mina, muna tare da kai a wannan fage, kuma insha Allah rabi yanzu da ma muke sanar da duniya cewa in Allah ya so da muna tare da kai, zaka iya shigowa wannan fili wanda za mu tattauna da kai a wannan lokaci.
Na'am.
To yanzu muna tare da kai kai tsaye, gani ga Aliyu Muhammad wanda muke tare da kai, wanda cewa duk duniya ta riga ta sani a kan ɓangaren harkar wasanni kuna ɗaya daga cikin manyan sufotoci na ƙasa, kuma wanda kuke ba da shawarwari akan harkar wasan damben gargajiya a faɗin Najeriya.
Haka yake.
To me za ka fara cewa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci?
Zan so Alhaji Mamuda, zan so ka gabatarwa da masu kallo sunanka, cikakken suna, kudu, arewa da gurma da duniya ta san da wa muke tare.
Assalamu alaikum Aliyu Muhammad, sunana Alhaji Mahmud Mina, National Admin na ƙungiyar damben gargajiya na ƙasa gaba ɗaya, kuma National Admin na Gurma daga baki ɗaya. Gurma da zalla da ke garin Mina.
To Alhaji Mamuda, barkanka da shigowa ɗakin watsa shirye-shirye.
Barkanmu dai Aliyu Muhammad, barkanmu.
To Alhaji Mamuda, da me kake tafe?
Eh, lallai ina tafe da maganganu mai yawa a bakina.
To a taƙaice saboda lokaci.
Eh, na farko dai akwai wasu bidiyo da yake ta yawo tun ba yau ba. Amma akwai wanda aka yi da Adam Suntuwa na shekaran jiya wancan, wanda gaskiya ya so samun rai, ya kuma ɓata mun rai, babu inda zan yi, sai na duba sai na ga rayuwa ce. Duk abin da mutum yau ya yi, insha Allahu zai samu wanda zai saka mai tafi da wannan. Ko cewa ma kai ka bar mutum da Allah, Allah shi ya san yadda zai da shi. Bai yiwuwa a ce wani mutum guda ɗaya tak wanda ba wai ya gagari kowa ba, ba ya gagare mu ba.
A ce akwai shugaba, ai duk inda aka yi wuri babu shugaba babu zaman lafiya. Ko tafiya za ku yi ko da mutum uku ne, Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya umarce ku da ku naɗa wani ya zama shine shugaban ku, ya zama to shine zai gaya muku ku ci, shine zai gaya muku ku bari. Sai dai in ya gaya muku hanya wanda ba dan madaidaiciya wanda za ta bulle, sai ku ba shawara a kai. Shi Isa ɗan Sarki ya fito a idanun duniya ya gaya ma duniya cewa shi abin da su Alhaji Tanko daraktan magina suke yi, shugabanmu gaba ɗaya na ƙungiyar supporters na masu kallon dambe na Najeriya, ko in ce na duniya ma gabaki ɗaya, dan shi ne shugaba, Allah ya zaɓe shi kuma mu mabiyan shi. Allah ne ya bashi, ba mu muka bashi.
Haka yake.
Ya yi musu cin mutunci wanda baya iya faɗuwa, wanda duniya ta saurari wannan magana, wanda in ba mutum yana tare da mu ba ko yana sanin abin da yake gudana sai ya ɗauki wannan maganar kamar haka ta gaskiya. Mu dai farko wannan ƙungiya namu na Supporters Club da wasa-wasa muka fara ta a garin Mina. Yau muna da shekara 12 kenan muna tafiya hankali a kwance, zaman lafiya da sanin abin da ya kamata. Yau sai ga shi Isa ɗan Sarki ya zo cikin mu, ya shiga, mun karɓe shi, kuma ba mai shiga wannan supporters club ɗin sai da izini na, sakamakon ni ne national admin, sai na san da mutum, ina da admin admin a jihohi, an tantance mu shi waye wannan, waye wannan. To kaga baka sanin mutum sai ka fara tafiya da shi. Yau sai ga shi Isa ɗan Sarki dan an ɗan samu matsala da shi kaɗan.
Sarki ɗan Isa kenan.
Sarki ɗan Isa. Sarki ɗan Isa an samu ɗan matsala kaɗan da shi. Sai ya da shugabanninmu gaba ɗaya na ɓangare uku, da kudu da gurmaɗa da jamawa, duk ya masu kuɗin goro. Wanda duk abin da yake takama da shi, muna da yara masu takama da shi, amma to mu ba masifa ko bala'i ya tara mu a wannan supporters ba. San ra'ayin damben ne ya haɗa mu da mutunci da mutuntawa da zumunci ya haɗa mu a wannan supporters club ɗin. Mu duk cikin mu babu 'yan dambe, amma haƙƙinmu ne wanda ya kamata mu ƙwaƙulo ma 'yan dambe haƙƙinsu, wanda in an cuce su ko kuma in sun yi cuta. Saboda Allah ya riga ya ɗora mana wannan nauyi, wanda ko ma su ba su yi magana ba, wannan nauyi ya zama a kanmu.
Haka ne.
Yau muka zo muka shimfiɗa dokoki wanda za a yi ma 'yan dambe.
Muna tare da kai Alhaji Musuwa, Alhaji Mamuda.
Alo?
Muna tare da kai. To ka san Network.
Yanayin network.
Alhaji Mamuda, muna tare da kai.
Ali Mamuda. Ali Mamuda.
Yau kana jin mu?
Kana tare da mu? Alo? Na'ura, sirrin na'ura kenan.
Alhaji Mamuda, kana tare da mu?
Gashi dai abin yana tafiya, kuma muna so mu ji maganarsa, mu masa tambayoyi da ya kamata, kuma network, matsalar network. Amma ba mu sani ba ko zai dawo.
Alhaji Mamuda, kana tare da mu?
Saboda ba wai
Yau kana tare da mu, Alhaji Mamuda?
Ina tare da ku, Aliyu Muhammad.
To network ne dan yanke.
Okay.
Na'am, muna jin ka.
Ina tare da ku.
Na'am.
Yau sai gashi wani ana ce mai Isa ɗan Sarki ya zo jiya, shugabanninmu guda uku, kudu, Jamus, Gurma, da duka ya musu kuɗin goro. To me yake takama? Me aka yi mai? Mai zai yi? Kwakulo fitina yake da rigima da wannan. To shugabanninmu sun wuce nan.
Alhaji Mamuda.
Na'am.
Duba da lokaci, menene waɗanne maganganu ne wanda shi Sarki ɗan Isa yake yi a cikin maganganun da kace yayi, wanda kake ganin yayi ba daidai ba, ko kuma ya saba ka'ida, ko kuma ya muku kazafi?
Alo?
Yanayin wato yanayin Network din shine.
Network ne yake dan ba mu matsala.
Alhaji Mamuda, kana tare da mu?
Alo? Hello?
Masu kallon mu da
Masu kallon mu da kuna biye da mu a wannan lokaci.
Cikin wannan shiri.
To kuma matsalar network ne ba mu sani ba. Alai Mamuda.
Ina ga ka yanke wannan kira ka sa ya sake kira.
Ba mamaki.
Eh, ko yanayin ƙarfin Ka yanke kiran ya ka sake kira Musbahu.
saboda matsalar network. To bara mu gani.
Ina ga kamar yanayin network ne ya kawo.
Network ne ke dan ba da problem.
Abun ma ya hangin gaba ɗaya.
Network problem ne.
To masu kallon mu dai da sauraron mu, za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma Twitter.
To masu kallon mu dai kuna biye da mu, kuma kamar yadda kuka ji wannan tattaunawa ta bawan Allah nan ta ɗauko, kuma muna so mu ji wato duka dai wasu uzurrukansa wanda mu ma da tamun tambayoyi da za mu yi mashi, to ba mu samu mun kai ga haka ba. To muna tunanin gashi ya kuma dawowa, wanda insha Allah rabbi za mu ɗora. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu da network ne mana halin ko kula.
To ai ana ruwa ne, mu ma nan kanmu ruwa ake, ina ga shi yasa network ɗin ke rawa.
Abinda muka ce, duba da lokaci. A cikin manganin Sarki Dan Isa wanda kace yayi na kwanan nan ko shekaran jiya ne? Wanda manganu yayi wanda kake ganin a ku matsayin ku na shugabannin ƙungiyoyin masu kallon damba na ƙasa kuke ganin yayi muku yayi ba daidai ba ko kuma yayi muku kasafi?
Eh, gaskiya Aliyu Muhammad, abin da yayi ba daidai ba a nawa dai, ni nawa a zuciya na.
A fahimtar ka.
wanda na Kwame shi a fahimta na. Wanda bai yiwuwa ya duba mutane masu kima, masu mutunci a duniya, irin na harka irin na dambe, irin su Alhaji Tanko daraktan magina, ciyaman na Kudawa, Alhaji Yaya Kashan Kari ciyaman na Gurumada, Alhaji Baba na Yan Kuzo, Alhaji Gambo Baba na Yan Kuzo ciyaman na Jamawa, ya zo ya same su gaba ɗaya, ya haɗa shugabannin nan na haɗaɗɗiyar ƙungiya gaba ɗaya, ya ce kai, wannan magana Aliyu Muhammad ba ta faɗuwa. Saboda bai yi tunani wajen wannan magana ba. Saboda wannan magana da ya nashi bai dace ba.
To ai saboda duniya ta san cewa abin da ya faɗa din kai ya zama a ce ko kazafi kai masa.
A ba gazafi na masa ba, ai bidiyo yana yawo, ya yawo a YouTube, ya yawo a kowane gidaje. Kuma duniya ta sani, in wani bai sani ba wani ya sani, in wani bai gani ba wani ya gani, ai babu magana kazafi. Ko ba ka ba, yana bugun ƙirji, yana bugun ƙirji, shi wani ne, ko da ma dokoki aka sa, shugabannin nan suka sa dokoki wanda za a sa ma ɗan dambe bisa ga abin da ya na rashin kyautawa, shi zai zo ya ce ya dambe ya ga abin da za a yi. Duk yayi wannan ya wuce, sai gashi kuma ya zo ya ce ma mutane wai yana ce mutane wai yan Zamfara. To me yake nufi da mutane yan Zamfara?
Misali.
Me yake nufi da yan Zamfara?
Ali Mamuda.
Na'am.
Wai wannan faɗa 'yan Zamfaran ina ji ko shine ya bata ma rai kenan ko ya na ji kana ta ƙara Nana ta magana.
Faɗan yan Zamfara ya ɓata mare, kuma da faɗan shugabanninmu da ya yi musu kuɗin goro ya ɓata mu rai.
To ai ba mu sani ba dai kuma cewa tunda kamar yadda kake tambaya cewa kai kanka baka san me ake nufi da 'yan Zamfaran ba, ko kuma wasu ne a ciki wa 'yan Zamfaran, ko kuma ko dai ba mu san shi kansa me kai da kai ma ka faɗa ka ce baka san me yake nufi da Zamfaran ba misali. To ita Zamfaran
'Yan Zamfara da suke cikin mu dai, supporters club ɗinmu.
Na'am.
Eh, Alhaji Zurmi ne.
Na'am.
Shi ne ɗan Zamfara daga cikin mu. Ko ba ka ba, sai ya zo gaba ɗaya ya cakuɗe mu gaba ɗaya, sai mana kuɗin goro. Ba wai fa muna tsoron shi ba ne ko wani abin nan, dan dai a zauna lafiya. Wannan supporters ne ya haɗa mu, ba wai fitina ba. Ko fitina ne ya haɗa mu, duk wannan abu ba za mu taru ba. Mu kashe kuɗin mu, mu hau mota mu je wannan gari kaza dan mu kyautata mu dan mu je wannan, amma ya dinga bugun ƙirji yana cewa wai ta cikin mu sai dai a ɗauko kujera a zauna a baza malam malam a ta maganganun banza.
Ali Mamuda.
To mu alhamdulillah.
Ali Mamuda.
Waɗannan shugabanni.
Ali Mamuda.
Na'am.
Za mu ga wannan turka-turka an daɗe ana yin ta, kuma alhamdulillahi kamar yadda yanzu haka ka fito kai ma magana, dan za mu ce ina ji ba mu ga maganar ka makamancin wannan wacce ka taɓa fitowa ka fito ba. Yanzu wacce magana ya kake ganin za a bi, tunda dai dama shi wannan wanda ake wannan turka-turka daga cikin ku yake, yaya kake ganin inda za a ba a gyara wannan matsalar?
Eh, wannan abu inda za a gyara wannan matsala shine abu ɗaya.
Na'am.
Shugabanmu dai na farko na ɓangaren kudu.
Na'am.
Alhaji Tanko daraktan magina. Ɗan Naija ne, ɗan Minna ne, na san gidan shi, ya san gidana.
Na'am.
Kuma mazauni garin Abuja. Na san gidan shi a Abuja, na san sana'ar shi, na san menene shi, na san sana'ar shi, na san wajen da yake sana'a.
Na'am.
Alhaji ya kashan kari.
Mutumin birnin Kebbi ne.
Na'am.
Na san gidan shi a birnin Kebbi, ya san gidana a nan Mina. Kuma na san gidan shi a Abuja.
Na'am.
Alhaji Baba na 'yan kuzo, na san gidan shi a Kaduna. Amma ban san gidan shi na Zamfara ba saboda Allah bai bani ikon zuwa ba gidan shi na can. Inda kowa dai zuwa yi. To shi ne wannan maganganu, ni ban san gidan shi ba, ban san sana'ar shi ba. Kuma yana ikirari shi dan Naija ne, shi dan Mina ne. Kuma ni haifaffen Mina ne, a Mina aka haife ni. Ban san gidan shi ba, amma ni da gidana ko so biyu so mutum ɗaya biyu ka kira sunan mahaifina ka ce Isa na Rogo. To in dai mutumin Mina ne dan cikin garin Mina wanda aka haifa a Mina, ya san gidan Alhaji Isa na Rogo. Amma shi da yake a kirari Isa ɗan sarki, Isa ɗan sarki ɗan Isa. To mu ba mu san gidan shi a Mina ba, kuma shi ya ce zaunan nan Mina ne shi.
Ali Mamuda.
Na'am.
Na ji kuma kamar ka ɗan saki waccan tambayar da nema fa. Na ce yaya kake ganin za a haɗa a gyara wannan matsala misali, tunda shi ma daga cikin ku ya fito wannan bawan Allah.
Musu bawa kafin ma a je ga gyaran da
To ai shi bai so a gyara wannan matsala ba.
Bari ya faɗa. Na'am.
Bai so a gyara wannan matsala ba. Da matsala ta samu ai ya san akwai shugabanni. Ba haka kawai ya faɗo gidan ba. Kamar ni a matsayina ni national admin ne. Muna da kakakinmu na cikin wannan gida. Muna da shugabanni ta ɓangare biyu zuwa uku. Akwai a ɓangaren kudu, akwai a ɓangaren gurma da akwai a ɓangaren Jamus. Bai tuntuɓi kowa ba, sai dai kawai ya dinga fitar da bidiyo maganganu iri-iri yana irin na yara, ko kuma duk cikin mu baya rushe sa ba mu kula mai ba.
To a yanzu duk wannan maganganun da misali kuka ce ya fito yana yi, ko kun taɓa kiransa shi kun tuntuɓe shi ko da wani abu wanda a tare da kuke a ƙungiya ɗaya kuke tare tsintsiya ɗaya, wani abu da ya ɓata masa rai misali ya sa ya fito yake wannan abun?
To me ya ɓata mashi rai? Ai a ɓangaren kudu ne. Kudawa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun tara mai tauro mai sisi, sun tara kuɗi suna tallafa ma 'yan uwansu, su sai ma wani keke napep, su sai ma su ba wani jari. Sai ya ce wannan kuɗin da ake ba a kyauta ba, sai dai a ɗibi wannan kuɗi a je a kashe su. Mai girma kuma shugaba na kudawa ya ce bai yarda da wannan tsari ba. Wannan abu dai tunda ana tallafa ma mutane, wani a bashi kuɗi sai mashin, wani a bashi kuɗi sai keken napep, wani kuma in jari shi ne ƙasa a taimaka mai, amma ba an bashi kyauta ba ne. An bashi loan ne, in ya samu ya dawo shi suna jin daɗi suna bin su, dama su suka tara kayan kuma suke taimaka ma ɗan uwansu.
Alhaji Mamuda.
To daga nan fitinan ya fara fita.
Na'am.
Da wannan fitinan ya fita kuma maimakon ya tsaya a can, bai tsaya a can ba sai ya mana jam'i. Gaba ɗaya sai ya ɗauko waɗannan ƙungiyoyin guda biyu sai haɗa da wannan ya mana kuɗin goro.
Gaskiya to Ali Mamuda.
Duba da lokacin Alhaji Mamuda, bara in akwai tambaya guda ɗaya wanda zan iya kusan ko da yaushe.
Karashin wannan magana da yayi ne nake so in masa. Ali Mamuda, naji yawa mun ji batunka da cewa kai kuɗin goron da yayi shi ma ya bata ma rai.
Ya ɓata
Ya kamata a ce tunda abin su ne na kudawa ya je can ɓangaren kudawa ya yi abin su kenan.
Eh to kaga kamar matsala in ta taso a ɓangaren kudu. Akwai shugaba. In Allah ya so ya yarda, in dai ba wai tafi ƙarfin shi ba ko kuma mutum ya ce zai bijire maka. In Allah ya kafin a ce wani abu an gyara ta. Akwai shugaba na ɓangaren guruma da in wani abu ya taso, in dai ba mutum bijiri ba ne ko dan ko da kai ba, ba fata ake ba, ko da mutum 10 ne sai ka samu tara ba wai jin magana kai kawai, sai dai ka bi shi da addu'a ya ce wannan ɗanawa Allah ya shirya maka shi.
To akwai wani abun mamaki wanda ana ganin cewa ga baki ɗaya kamar da yawu ɗaya ake fitar da tafiyar ta ita ƙungiyar misali. Kaga a yanzu mun ji ka ce da Allah ya sa ya ware can gefe ɓangaren su na kudawa ya yi kuɗin goron da ya yi ba ku ji daɗi ba misali.
Eh to ai kuɗin goron da abin da ya shafi kudu ya shafi gurumada, abin da ya shafi gurumada ya shafi Jamus. Ai mu muna nan tsintsiya maɗaurin mu guda ɗaya ne. Ai shi yasa ake kira mu mu haɗaɗɗiyar ƙungiya. Mu fa na kowa ne, sai dai in an zo gidan dambe ne muke rarrabewa. Amma wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ya shafi kudu, ya shafi gurumada, ya shafi Jamus, ya shafi arewa.
Alhaji Mamuda.
Na'am.
Duba da lokaci, yawancin maganganun da Sarki Dan Isa yake duk sanda yake batu yake tattaunawa da 'yan jarida, kusan batu ɗaya yake maimaitawa, shine kun yi shekara 12 a wannan tafiya ƙungiya taku, kuma shi duka-duka bai wuce shekara ɗaya ko 'yan watanni ba. Ya ce a shekara 12 nan babu wani abu na ci gaba da kuka kawo harkar dambe.
Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, babu wani abu da kuka kawo iyakaci kawai ku kawo ɗan dambe doka, ya za a kore shi, ya za a dakatar da shi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Wannan batu shi yake kalubalantar ku a koda wani lokaci, cewa shi kuwa 'yan kwanaki, a 'yan watannin da ya ɗauka, kamar yadda yake faɗa, a 'yan watannin da ya ɗauka yana tafiyar yana wannan ƙungiya, ya kawo 'yan damba ci gaba, ya ba su kuɗi, ya ba su sana'a yi, kuma supporters a waɗanda ya taimaka, a wanda ya ba wa sana'a yi. To kana ganin wannan batu nasa ba abun ku kanku ku zo ku haɗu ku jinjina masa ba ne, ku ganin kamar ya rage muku wani nauyi, ya rage muku wani nauyi?
Haba Aliyu Muhammad. Aliyu Muhammad ai shi ya fitar da magana kuma ya ba kai shi ansa. Abu ne yake na riya. Abu ne yake shi na riya. In ba haka ba, abin da Alai Tanko daraktan magina ya ma ɗan dambe ko ya ma maki ɗan dambe.
Misali.
Inda a ce shi ma irin yadda yake na riya ne, to da ko kama kafar nashi bai yi ba. Abinda Alhaji ya kashi ankari ya ma ɗan dambe, ya ma maki ɗan dambe da supporters ɗin ɗan dambe, inda bayyanawa yake yi yana nuna ma 'yan jarida, yana kira ɗan jarida, ai da ko magana ba zai ba. Abinda Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzo ya ma ɗan dambe, ya ma masoya dambe, ya ma makiɗa, inda yana bayyanawa da ai ba zai magana ba. Saboda mu muke cikin wannan supporter shekara 12 kenan da muka haɗa wannan supporters club ɗin. Sarki Dan Isa yaushe zo? Bai wuce shekara 2 zuwa 3 ba. Amma abin nashi na riye ne. Wallahi duk abin da zaka yi ba don Allah ba, babu lada. Alai Tanko daraktan magina ya kai mutum Maka. Alai Tanko daraktan magina ya sai ma mutum mota. Dan ba zan kama suna ba, dan duk abin da kai dan Allah ka yi. Alhaji ya kashi ankari ya kai mutum Maka, ya sai ma mutum mota, Ya ba mutum mashin, ya ma mutum alkhairi bai da ba zato, amma ya yi don Allah ne.
A 'yan dambe?
Alhaji Baba ne yan kuzo ya kai mutum Maka, ya sai ma mutum mota, ya sai mashin, ya taimaka ma dan dam, ya taimaka ma wani, bai faɗa ba dai saboda ya yi don Allah ne. Amma wannan abu da zai tarkace waɗanda muka kora, muka gane bara gurbi, ya je ya ɗebo su, ya haɗa kai da su don su ci mutuncin mu, haba. Ai Allah ya riga ya haska mu, wani ɗan mace wallahi bai isa ce ya watse mu ba wallahi.
Ali Mamuda.
Na'am.
Kamar tambayar da Aliyu Muhammad ya yi misali da misalin da ya kawo. Yake cewa kamar tunda duk an tare akan wannan wasan damben gargajiya ne inda za a taimaka masa ya ci gaba. Kamar inda ka kawo misalai cewa akwai wanda aka tattaimaka wanda ma ba a fito an faɗa ba.
Ƙwarai, suna da yawa.
A ɓangaren 'yan damben suke?
A ɓangaren 'yan dambe akwai su. A ɓangaren mawaƙa akwai su.
Wanda suka tafi su, na ji ka ce wasu har Saudiya jo an biya musu.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ke baka san makiɗan da aka biya ma Saudiya ba? Baka san su ba?
Eh, kamar misali akwai wani wanda yake a kusa wanda za mu iya kwatanta misali da shi?
Wanda aka biya ma Makka?
Eh, wanda makan ba?
To bari zan kama suna ba, amma ka san makaɗin gidan Ali Zuma?
Na san makaɗin gidan Ali Zuma.
To Alai Tanko ya biya mai kuɗin kujerar Maka kuma ya je. Ka san ɗan Moyi?
Na'am.
Gurma da ta biya mai kuɗin kujerar Maka kuma ya je. Kuma har gobe Amma mu ba ma kama suna, eh?
Alhaji ya shi ma ya biya masa kenan. Alhaji ya shi ma ya biya masa ya je.
Ƙwarai kuwa. Amma ba duk abin da za ka yi don Allah ba sai ka fito idan duniya kai ba. Kuma waɗannan mutane da Allah ya jagoranci mu a gaba suna yin abin su don Allah ne, ba suna yin abin su na riya ba ne. Kuma wannan Allah ya sa waɗannan mutane mun san su, mun san gidansu, mun san sana'arsu. Amma shi ne ya shigo cikin mu, muna addu'a, darajar addu'a Allah ya bayyana mana shi. Muka ce Allah ya cire mana bara gurbi, sai gashi Allah ya cire mana shi.
Kuma duk waɗanda muka kora. Duba da lokaci, kamar tambayar Malam Musbahu ta farko, duk abin da ka gani wato ya fara za a ga ƙarshen sa wata rana. Ku yanzu a matsayin ku na ƙungiyoyi wanda kamar shi yadda Sarki Dan Isa ke sa kuna sa 'yan damba doka a dakatar da mutum, a yi kaza, a yi kaza. Ku a yanzu menene kuke ganin za a yi a gyara wannan sana'a?
Ai wannan gyaran sana'a
zai zama ya zama kun haɗu da shi, kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Ai gyaran wannan sana'a tsakanin mu supporters club ne da masu gidajen dambe. Kuma in Allah ya so ya da ba da nan ba da daɗewa ba za mu samu masu gidajen dambe Da mu Supporters Club. Mu ba mu ma san yana yi ba. Ba mu ma san yana yi ba. Muka same su muka zauna, wannan gyara ne. Ba kuma mun yi don cin mutuncin wani ba ne. Ba kuma an yi don tozarta wani ba ne.
Alhaji Mamuda, Kafin ka karasa, Alhaji Mamuda.
Na'am.
Wannan batu na cewa kuna yanke wa ɗan damba hukunci ba tare da sanin mai gidan damba ba.
Eh.
Ya ce ya kamata a ce duk abin da za ku yanke ku tuntuɓi, tunda a gidan damba aka yi laifi. To wani sa'in za ku yanke hukunci ma mai gidan damban bai san kun yanke hukunci ba. Yana gani shi sarki dan yasa yana ganin wannan abin kuskure ne, ba na ƙaramin kuskure ba.
Aliyu Muhammad, babu yanda za a yi ko da kai alkali ne ka yanke hukunci abin da ba shi ba ne. Dole sai mun zo na mun tantance, mun tarar da abin nan zahiri, kuma mun ga bidiyo, mun tabbatar da muna da wakili a kowane gidan dambe.
To kuna tuntuɓar masu gidajen dambe?
Kowane gidan dambe muna da wakili.
A'a, gidajen dambe
Amma ba
Masu gidajen dambe.
Eh.
Masu gidajen dambe misali wanda su ne suke da ƙungiyoyin dambe da wannan
su ne suke ɗaukar ɗaune waɗannan 'yan wasa ba?
Eh.
Kuna tuntuɓar su lokacin da ku yanke hukunci?
Ai menene amfanin kundin da muka ba su? Ai mun ba su kundi wanda Bature ke cewa, menene ma Bature ke cewa? Kai. Da Hausa dai na san kundi ne. Wanda in mutum ya yi laifi gashi nan ba sai an zo an ce kaza ba. Kana duba wannan kundi na tsarin doka. Saboda na gaya maka wannan kundi ba ma mun yi shi da ka ba ne. Sai da muka haɗa lauyoyi guda uku. Masana manyan lauyoyi. Muka zo na muka tsara wannan kundi.
Kamar constitution kenan.
Na constitution, yawa Bature ke cewa constitution, ni na gaya maka da Hausa ne. Constitution shine kundi saboda kowa ya gane. Mun haɗa lauyoyi, manya-manyan lauyoyi masu faɗa a ci a Najeriya. Tunda Hassan ya shiga cikin wannan kundi. Kuma wannan kundi mun raba ma kowane mai gidan dambe. Ba mai gidan damben da zai zo ya ɗaga hannu ya ce ba a bashi ba.
To akwai wani ƙorafi da yake fita.
Mun ba ɗan jarida guda ɗaya.
Na'am.
Saboda ya gaya ma duniya. Mun ba Aliyu Muhammad guda ɗaya, muka umurce ta ya gaya ma duniya, ya karanta ma duniya wannan doka. A cikin wannan doka inda kuskure, ina wannan kuskure yake, ana iya kiran mu. Ai mu masu ba masu ɗauka masu ansa kuskure ne. Ba mu ce wai mun yi ya zauna ya zauna ba. Inda wani kuskure da wani gyara sai a kira mu. Ko ba ka inda wani gyara da za a yi gyara, amendment. Tura Bature ke cewa amendment. Kaga sai mu gyara. Kuma muna nan muna shirin mu zauna da masu gidajen da ba ai sun sa mana rana wanda za su zauna da mu a Kano. Ko ba ka duk masu gidajen sun sa mana rana. Mamman Bashir Dan Liti shi ya tsurusa ranar. Ya ce ya tafi can Nijar. Ana ta sa rana yau gobe yau gobe yau gobe, abin sai ya zama kamar wasan yara. Amma duk lokacin da suka shirya suka jari ce wallahi mu a shirye muke. Mu zo mu zauna saboda ci gaban sana'arsu.
Alhaji Mamuda, Duba da lokaci, me za ka kulle mana shi? Mun baka minti 1.
To abin da zan kulle da shi dai shine zan ce Allah ya saka muku da alkhairi ko yan jarida wanda kuna wayar ma mutane kai bisa ga wani abu da ya kulle ma mutane kai. Kuma ni tun da nake ma ban taɓa ma hawa YouTube ko jarida ba, in wani ya san Alhaji Mahmudu Mina National Chief Admin, wani bai san ba, amma yau duniya ta sani tunda har na shigo na faɗi abin da yake damuna, na faɗi kuma abin da wani bai sani ba. Saboda kaga irin abubuwan da yake akwai zato, wani zai koma ne ya ce ko don saboda wani mulki ko isa ko wani wannan yasa ake wannan hukunci. A'a, ana yanke hukunci saboda gyara ne, ɗa na kowa ne. Waɗannan yaran masu dambe ko ba 'ya'yanmu ba ne, muna da haƙƙi mu sa su a hanya madaidaiciya.
Haka ne.
Yawwa.
To Alhaji Mamuda, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu sake tuntuɓar ka domin mu ƙara ji mu ka ɗora daga inda ka tsaya.
Ne abin da ake kulle kenan.
Wasu babu Kaji Alhaji Mamuda kenan.
To alhamdulillah.
Na'am.
Na ɓangaren Gurmaɗa, ka san an ce wai kowane tsuntsu kukan gidansa yake ko?
To amin Amin, eh gaskiya ne. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kuna jin yadda muka tattauna da shi ainihin wannan bako wanda a wannan lokaci muka gama tattaunawa da shi cewa kun ji dai ƙorafe-ƙorafensa wanda ya kawo wato akan tafiyarsu ta ainihin wato haɗaɗɗiyar ƙungiya da kuma ainihin ɗan matsaloli da suka samu da shi ɗaya wancan ɓangare Sarki Ɗan Isa.
Wanda mu mafarauta labarai in ka ma zage mu akan wannan batu, Sai dai ka ɗauki alhakin mu musu bawo.
Gaskiya ne.
Mu ɗan tsakiya ne.
Ta kuma
kowa Alhaji Sarki Dan Isa muna tare da shi. Bangaren su a raɗiyar ƙungiya muna tare da su.
Su ma muna kowane
Mu 'yan jarida ne, duk wanda ya kawo mana korafi za mu saka a duniya.
Kuma mu ji wannan ƙorafi nasa.
Yawa, mu ji wannan korafi. In kai dan kallo kaga dama ka zage mu, in kaga dama ka yabe mu, ba dan kai muke yi ba.
To.
Yawwa.
To shine dai dama kuma.
Malam Musubawu, muna kan sharhi kamar yadda kuka sani da Alhaji Mahmud da muka kuma tattauna da shi wanda ya korafi akan batutuwa na Sarki Dan Isa, wanda yake da foundation na Sarki Dan Isa Foundation, wanda yake cewa ya yi wasu batutuwa wanda su a matsayin su na haɗaɗɗiyar ƙungiya bai musu daɗi ba.
Mun tattauna da shi akan wannan.
Domin abin da za mu ce dai, Allah ya shiga tsakani ko Allah ya daidaita su.
To shine dai dama.
Shine fatan mu.
Mu fatan mu a haɗu gabaki ɗaya a tafi tare.
Domin a kawo wasan ci gaba.
Don a kawo wasan ci gaba.
Da musu bawo za mu karkare wannan shiri duba da lokaci da wato wannan wasa na damben sarauta.
To Masu kallon mu dai, a ƙarshe abin da za mu ce muku, in Allah da kafin a tafi wato kashi na uku, ko in ce zagaye na uku, in Allah da za ku ƙara jin mu mun kuma zama mun tattauna yadda wannan wasanni zai kasance da 'yan wasan da suka wuce da wanda aka bige, kuma za mu zo mu ƙara tattauna muku a kai. Amma fa wannan wasa akwai ƙura.
Akwai ƙura musu ba abin da Abin da zai za mu jefa 'yan kallo ma nan gaba, nan ɗan lokaci kaɗan nan ba da daɗewa ba.
Akwai ƙura.
Wannan dambe na sarauta.
Eh, wanda
Ka san wanda shi Sarki Ahli Kanin Bello da kofi. Ka san shi shekara 2 yayi.
Shekara 3 ma yayi.
Kusan shekara Uku ce wannan yake a kai.
Ta uku ce wannan yake a cikin wacce aka karɓa.
Kuma ka san duk sauran shekara ɗaya ɗaya suka yi.
Shekara ɗaya ɗaya suka yi.
To abin da za mu jefa 'yan kallo, damun dai mun san ai an bashi shekara biyu biyu.
Eh, shekara 2.
Wannan shekara 3 ma da yi yanayi ne ya sa yi shekara 3. Yawa, ba wai saboda yanayin sarautar Kano da aka yi ta taburza. To abin da za mu jefa 'yan kallo shine, shin suna son a ci gaba da shekara biyu nan ga duk wanda ya ci
Ko yawa shekara biyu ko shekara ɗaya ɗaya.
Za mu jefa 'yan kallo wannan ra'ayi A comment.
Rubuto mana a comment.
Shekara 2, duk wanda ya ce wannan sarauta kuna son ya zama ba zai ƙara dawar ta koyi ba sai bayan shekara 2 Kuma sai bayan shekara 1.
Shekara 2 ko sai shekara 1. Comment ɗin da ya fi yawa shi za mu ɗauka, kuma Allah da shi za mu duba. A za mu tattara ma alƙalman, za mu bayar da su, kuma shi za a duba, in Allah da shi za a dinga amfani
Kuma lokaci bayan lokacin wasu za mu ta kawo mutane irin wannan ra'ayoyin domin mu za mu duk comment ɗinku za mu dinga rubutawa.
Insha Allah.
In za ka yi comment, kada ka yi comment da email ɗinka kawai, ka comment ka faɗi garinku, sunanka, garinku. In san samu ne ma da number waya.
Da number wayar ka.
Saboda in abu ya za mu iya kiran ka.
Za mu iya kiran ka. Eh, ka sa mana lambar wayar ka in ka tashi a comment. Saboda in ka yi magana za mu zo mu duba wannan comment ɗin naka, makaranta wannan magana taka, kuma insha Allah rabbi za mu iya kiran ka. Shi ma mu tattauna da kai.
Malam Musbahu, duba da lokaci kulle mana wannan
To duka duka a wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri da ni da na shirya muka gabatar, kuma da ni da abokin aiki na Ali Muhammad a cikin wannan gidan TV namu. Muna kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah.
Musbahu, za mu gaya masu kallo domin kallon irin waɗannan shahararrun wato tattaunawa da kuma wasannin dambe, za su dinga laliban mu lokaci bayan lokaci a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube. A tashar mu ta YouTube za ku lalube mu a tashar Musbahu Kano YouTube, sannan kuma sai ku lalube mu a tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. A YouTube kenan.
Gaskiya ne.
A Facebook kuma za su lalube mu a tashar Musbahu a Facebook ko Musbahu Kano.
Musbahu Kano Ko Facebook ma Musbahu Kano ba.
Yawa, Musbahu Kano. Sannan kuma a
Ko Mazaje Trado duk za ku samu.
Mazaje Trado. Sannan kuma a Facebook za ku lalube mu a tashar Matatar Gaskiya Da Nigerian Culture a YouTube kenan wannan.
Da Nigerian Culture. A YouTube kenan Nigerian Culture.
Ina karanta masu kallo a YouTube, a Facebook ne mun gama karanta na YouTube.
Okay, na gane.
A YouTube za ku lalube mu a tashar mu ta Musbahu Kano da Mazaje Trado da Damben Mazaje da Nigerian Culture a YouTube kenan. A Facebook kuma za ku lalube mu a tashar da Abbas D Malam a YouTube.
Abbas D Malam duk za ku
A Facebook kuma za ku lalabe mu a tashar Musbahu Kano a YouTube. A Facebook kai.
A Facebook.
Sannan da Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka kuma a TikTok za ku lalabe mu a tashar Musbahu Kano da kuma Matatar Gaskiya a TikTok.
Musbahu Kano.
Haka masu lalaban mu a tashar wato Instagram kuma za ku lalabe mu a tashar Matatar Gaskiya. Haka X wato Twitter kenan, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan wasanni na dambe da kuma firarraki irin waɗannan.
Gaskiya ne.
Masu kallo.
Ali Muhammad, a ƙarshe ka manta. Kamar yadda kuka sani mutane fa, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma, duk garin da kuke za mu kai muku. In Allah ya soya da kuka neme mu, in Allah da sauran ƙasashe da kayan mu suka je, in kuke kira mu za mu tura muku da lambar waya da za ku karɓi wannan kaya a can.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku fatan alkhairi.